الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Ta'ala da ya kaddara don a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya kansa da rahama, a wannan yammaci na 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 198 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi farkon aya ta 198, faɗin Allah Ta'ala: laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Fatan mu Allah Ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, sannan Allah ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah Ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ثم أفيضوا من حيث أفاض.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Na'am, Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake a cikin littafin Bukhari, yake cewa kanan ukadun wa majanna wa zul majaz aswakan. Yace da ukad da majanna da kuma zul majaz, dukan wannan guda ukun sunayen kasuwanni ne da suke ci a lokacin jahiliya. Yace kanat aswaqan fil jahiliya, kasuwanni ne da ake cin su idan an zo aikin hajji a zamanin jahiliya. Da haka lokacin da mutane suka musulunta, manzala salama ya zo musu da shari'a, suka karɓi wannan shari'ar. Fata'assamu an yattajiru fil mawsim, sai suka gani, suke ganin cewa ai sun yi laifi idan suka zo, ga sun zo aikin hajji kuma sun tsaya a wannan kasuwannin suna cin kasuwanci. Ma'ana suna ganin su haɗa aikin hajjin su da kasuwanci, to wannan kamar sabo ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya saukar da wannan aya ce: laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, babu zunubi, babu zargi a kanku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga wajen Ubangijinku, wato a kasuwannin nan bayan kun gama aikin hajji. Ma'ana mutum zai iya zuwa da kayansa na kasuwanci ya yi aikin hajji kuma ya yi kasuwanci, riba biyu kenan. Shine Allah ya ce: laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, wannan ba laifi ba ne. Sai Allah ya ce: fa'iza afattum min arafatin, idan kuka gangaro daga filin Arfa za ku taho zuwa Muzdalifa, to fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Idan kun zo Muzdalifa, to sai ku roƙi Allah, sai ku ambaci Allah a mash'aril haram. Malamai suka ce wani ambaton Allah za a yi a gurin? Wannan ambaton Allah ya hana da sallan magriba da isha'i da za a yi jam'an. Za a yi magriba raka'a uku, za a yi isha'i raka'a biyu, da sallar da za a yi da asuba, wanda daga nan za a tafi jifa a ranar 10 ga wata. Ranar 9 ga wata an yi Arfa. Bayan rana ta faɗi za a gangaro daga Arfa a zo ina? A zo Mash'aril Haram, a zo Muzdalifa. Idan aka zo Muzdalifa, To daga Muzdalifa kuma idan aka zo, Annabi sallama ya haɗa magariba da isha'i a wannan gurin. Za a kwana a Muzdalifa, za a yi sallar asuba a Muzdalifa, daga nan za a tafi hanya a tsinci tsakon kwani wanda za a je a yi jifa da su. Shine ma'anar fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Ya hada da wannan sallah, ya hada da ambaton Allah, ya hada da addu'a, duka a yi su a wannan gurin saboda guri ne mai falala, guri ne mai kima, mai daraja. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce wadkuruhu kama hadakum. Ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya shiryar da ku. Domin da Allah bai shiryar da kai ba, da ba za ka je kai aikin hajjin ba. Wa in kuntum min qablihi lamina dallin. Duk da cewa lallai kun kasance kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da ku din lamina dallin, kuna cikin batattu. Daga baya Allah ya zo ya shirye ku subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Malamai suka ce filin Arafa, kamar yadda ko ya sani, aikin hajji yana da rukunai. Duk ibadar da aka ce tana da rukuni sai ya zama ba a samu rukuni ɗaya daga cikin wannan rukunan ba, ko biyu ko uku ko duka, to wannan ibada ba ta yi ba. Iya daga cikin rukunin aikin hajji shine al-ihram. Sannan bayan wannan akwai tawafi. Bayan wannan akwai sa'ayi baina Safa wal Marwa. Bayan wannan akwai zama, wato tsayuwa da za a yi Arfa ana addu'a. To idan an gama Arfa din, manzala sallama yana cewa ita wannan Arfa din ma ita ce hajjin gaba ɗaya, wanda wannan ita ce ma ginshikin ayyukan hajji. Shi yasa aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa, ai shi hajji ma gaba ɗaya shine tsayuwa Arfa. Har sau uku yana faɗa wannan. Manzala sallama ya ce faman adraka Arafa qabla an yatlu alfajr, duk wanda ya riski Arfa kafin alfijir ya keto, faqad adraka, hakika ya riske ta. Ma'ana daga ranar 9 ga wata, ran 8 ga wata ake tafiya Mina. In an kwana Mina, 9 ga wata za a tafi ina? Za a tafi filin Arfa. To wannan filin Arfa za a je shi bayan rana ta yi zawali. To filin Arfa idan aka je aka fara tsayuwa, manzala sai salama ya ce duk wanda ya samu tsayuwar Arfa kafin alfijir ɗin gobe ya fito, to wannan ya samu Arfa. Misali yanzu an fara Arfa yau da rana kamar 12, ƙarfe 1. To wannan 12 ƙarfe 1 da aka fara lokaci ne na Arfa har zuwa alfijir na gobe ya fito. Ɗan alfijir na gobe ya fito, to baka samu Arfa ba. Shine manzala sai sama ya ce faman adraka Arafa qabla an yatlu alfajr faqad adrak. Duk wanda ya riski Arfa kafin alfijir ya keto, to wannan ya riski Arfa. Sai ce wa ayyamu Mina, wa ayyamu Minan, sannan kwanakin Mina thalathatun, guda uku ne. Shine ranar guda uku ne. Bayan tunda idan an zo Muzdalifa an yi jifa, za a koma Mina, za a yi aski, mai sun tamattu'i da kirani za su yanka hadaya, za su zo su yi dawafi kai. Bayan sun yi dawafi za su yi sa'ayi bai na Safawar Marwa. To daga wannan ranar kwanan Mina ya koma guda nawa? Guda uku. Su ne ayyamu tashrik. Shine Allah ya ce wadkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ayyamin ma'dudat su ne ayyamu tashrik. To shi sa nan sai ce kwanakin Mina guda uku ne. Amma faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alai. Duk wanda yana yin kwana ranar 11, 12 kawai sai ya tafi, wannan bai yi laifi ba. Wa man ta'akhkhara fala ithma alai. Haka ma wanda ya jinkirta har zuwa 13, shi ma wannan bai yi laifi ba, ba zunubi a kansa. Malam ya ce wa waqtul wuqufi, lokacin da ake fara tsayawa a filin Arfa, min az-zawali yawma Arafa ila tulu'il fajr Thani min yawmin nahari. Shine daga lokacin da rana ta yi zawali, kaga lokacin azhar ake fara, wato ake fara tsayuwa Arafa. Lokacin ba zai tsaya ba sai washe gari bayan alfijir ya keto na ranar 10 ga wata. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam waqafa fi hajjatil wada, domin manzala sallama ya tsaya a hajjin bankwana ba da an sallar duhra, bayan ya yi sallar azahar, ila an garubati shams, har zuwa rana ta faɗi. Wa qala li ta'khudhu anni manasikakum, ya ce ku riki ibada ku ta aikin hajji a wajena. Wa qala fi hadha alhadith, A hadisin da muka karanta ya ce faman adraka Arafa qabla an yatlu al-fajr faqad adrak. Sai malam ya ce wa hada madhhabu Malik wa Abi Hanifa wa Shafi'i rahimahumullah. A madhhabar Malik da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i shine ana fara tsayuwa Arfa bayan zawali, sannan yana karewa bayan alfijir na ranar 10 ga wata ya fito. Shine ranar lokacin da za a yi kwanan Muzdalifa. Tunda an gama daga Arfa, ina za a tafi? Za a tafi Muzdalifa a kwana. To in dai alfijir bai keto ba, ka riski Arfa a daidai wannan lokacin, to ka samu Arfa kuma aikin hajjin ka yayi. Wannan shine mazhabin Malik da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i. Amma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya tafi akan cewa anna waqtal wuqufi min awwal yawmi Arafa. Shi ya ce tun daga farkon ranar Arfa ne. Kaga kenan daga lokacin da alfijir ya keto, to daga lokacin Arfa ta fara har zuwa kuma wancan lokacin. Wahtajju bi hadithi Sha'bi an Urwa ibn Mudarris ibn Haritha ibn Lamin Ta'i qala, ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Muzdalifa. Na zo gurin manzon Allah sallallahu Muzdalifa a lokacin da manzon Allah ya fita zuwa ga sallah. Na ce masa, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, na zo ne daga waɗannan duwatsu na wajen filin Arfa, dabba ta ta gaji, ni kaina ma na gaji. Wallahi ma taraktu min jabalin illa waqaftu alai. Ba wani dutse da na gani a wajen filin Arfan nan sai da na hau kansa. Fa halli min hajjin? Ya ma'aikin Allah, ina da hajji? Fa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man shahida salatana hadi, wanda ya halicci wannan sallar asbar tamu ta ranar Arfa, fa waqafa ma'ana hatta nadfa, ya tsaya da mu a filin Arfa har muka baro filin Arfa din, wa qad waqafa bi Arafa qabla dhalika laylan aw nahara faqad tamma hajjuhu wa qada tafatha. Sai yake cewa kuma ya zo ya tsaya a ranar Alfa da daddare ne ko da rana, to wannan wanda ya wannan, to hajjinsa ya cika kuma ya cika dukkan ibadarsa. Ma'ana su Imamu Ahmad suna ganin daga ranar Arfa, ran 9 ga wata, lokacin da alfijir ya keto, to daga nan Arfa ta fara har zuwa wani alfijir din na gobe. Amma da Malik da Abu Hanifa da Imamu Shafi'i suna ganin cewa a'a, sai bayan zawali, tunda manzon Allah bayan zawali ya fara tsayuwa Arfa. Ina fatan mun gane. Shine ma'anar laisa alaikum junahun an taftagu fadlan min rabbikum fa idza afattum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. To kaga daga filin Arfa za a zo Mash'aril Haram, Muzdalifa, za a kwana a Muzdalifa. A Muzdalifa za a haɗa sallar magriba da isha. Sannan bayan sallar asuba kuma za a tafi zuwa ina? Zuwa gurin jamra, za a yi jifa. Muna ganewa? A wannan ranar kana da aikin jifa, kana da aski, kana da dawafi, kana da sa'ayi baina Safa wal Marwa a wannan rana ta 10 ga wata. Muna ganewa? To sai ce wadkurullaha kama hadakum. To kuma ambaci Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda shi Allah din ya halicce ku. Malam ya ce tambihun lahum ala ma an'ama Allahu bihi alaihim min alhidaya. Wannan tunatarwa ce akan ni'imar da Allah ya musu na shiriya, domin shiriya ni'ima ce. Domin shiriya ni'ima ce, baka gane kuma shiriya ni'ima ce sai ka same ta. Guri na biyu da za ka gane shiriya ni'ima ce ba a so ka je nan ka gane, shine lahira. Za ka je ka gane da ka zauna akan hanyar ba daidai ba, yanzu ga makomar ka wuta. Ka gano shiriya abu ne mai kyau. Amma shiriya tana zama ni'ima idan ka gane ta tun a wannan duniyar kuma kai riko da ita. Ba mutumin da ke rayuwa a cikin kwanciyar hankali sai mutumin da ke rayuwa a cikin shiriya. Shi mutumin da ke rayuwa a cikin shiriya bai da damuwa, komai Allah ne zai ringa haska mai fitila. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akwai abun burgewa, abun mamaki a cikin al'amarin mu'min. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Mumini saboda shiriyarsa, idan abu, manzala sallama ya ce akwai abun burgewa ga al'amarin mumini, ba a samun wannan sai ga mumini, saboda shi mumini komai nasa alkhairi ne, komai ya samu mumini alkhairi ne. Idan mumini wani abu mara kyau ya same shi, a wani abu mai kyau ya same shi, Godiya zai yi ga Allah, godiya zai yi ga Allah. Duk wani abu da kake ganin mai kyau ne, in ya same ka, to sai ka yi wa Allah, sai ka yi wa Allah godiya. Shakara, wannan godiyar kuma ka faɗa da bakinka, kudirce a zuciya, kuma ka yi aikaci. Malamai suka ce alamar bawa ya gode wa ni'imar Allah shine bayan ya samu ni'imar ya ƙara ɗa'a ga Allah. Sai ka ce ga manzala sai salama da Allah ya ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Manzala duk da aka tashi yana sallah, kafa na kumbura tana tsagewa saboda tsabagen tsayuwa. Aisha ta ce, ba kai ne Allah ya gaya ma wannan maganar a cikin suratul Fath ba? Ya ce, ya Aisha tu afala akuna abdan shakura? Yanzu ke Aisha, ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba? Tunda Allah ya ce ya yafe min zunubi in na yi a baya, in ma zan yi a gaba dai ya yafe min, to kamata ni kuma in zama mai da'a gare shi, sallallahu alaihi wasallam. To kai ma aka so ka zama. Duk abin da ka samu a duniya, duk nasarar da ka samu a duniya, kowace iri ce, ba dan Allah ya so da ba za ka samu nasarar ba. Ka yi digiri, Allah ne ya so kai, dan waɗansu da sun fika ƙwaƙwalwa sun fara amma sun kasa gamawa. Ka haddace Alƙur'ani, to ka gane cewa ba wai ƙoƙarinka ba ne, a'a, Allah ne ya so ka haddace, dan akwai wanda sun fika wato saurin haddacewa da riƙe addini. Ka yi kuɗi, ka yi aure, ka samu mukami ko na siyasa ko wani abu, ka gane ba wayanka ba ne, Allah ne ya ga dama. Da Allah bai ga dama da ba ka samu ba. To tunda kuma ka samu, me ya kamata ka yi? Shine ka yi godiya ga Allah. Ka yi godiya ga Allah. Ta yaya za ka yi godiya ga Allah? Shine ta hanyar ƙara da'a ga Allah, ta hanyar ƙara da'a ga Allah. To sannan mumini, wa in asabathu darra, mumini idan abun cutuwa ya same shi, sabara, to haƙuri yake yi. Talauci ya zo, sai a yi haƙuri. Rashin lafiya ta zo, sai a yi haƙuri. An yi takara an faɗi, sai a yi haƙuri. Ka je neman aure an kasa ka, sai ka yi haƙuri. La'alla duka babu alkhairi a tare da kai. Da alkhairi a tare da kai, ba wancan Allah zai sa ya auri yarinya ba, kai zai sa ka aura. Ba wannan ne zai hau kujerar ba, kai za ka hau. Ba wannan ne zai samu kuɗin ba, kai za ka samu wannan kuɗin. Amma saboda ba alkhairi ba ne kai ɗin ga kujerar ko ita kujerar gare ka, sai Allah maɗaukin sarki ya kawar daga gare ka. To me ya kamata ka yi haƙuri? Shine ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai baka nasara. Muna gane matakan cin nasara ko ina Allah yana sa tsoron Allah, yana sa haƙuri. Muna ganewa? Arma Allah ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mu'minai latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai Allah ya jarrabe ku a cikin dukiyoyinku da kuma kawukanku. Wata ran kana da dukiya ka kai asararta, ka sa jarin miliyan 5 ya dawo 500,000, wannan jarrabawa ce. Kana da kuɗin ka, barayi su hauro su karɓe. Kana da kuɗin ka, ɗin yahu su shiga cikin akawun ɗinka su zare. Duk wannan jarrabawa ce. Latublawunna fi amwalikum. Sannan sai Allah ya tambaye ku a cikin kanku, ma'ana kai kanka. Wata ran sai Allah ya jarrabe ka, ko ya baka rashin lafiya, ko ya sa ma damuwa, damuwar ka nemi wani abu baka samu ba, ko aure, ko wani buƙatar rayuwa, ko mulki ka nema ka rasa. Wannan sai Allah ya jarrabe ka da wannan. Bayan wannan, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Za ku ringa jin maganganu na cutarwa da za su bata muku rai daga gurin Ahlul kitabi da kuma wajen mushrikai. Za ku ji su da yawa. Amma sai Allah ya ce idan kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, to fa inna dhalika min azmil umur. In kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amuran da suke kai mutum zuwa ga nasara. Da haka rayuwa tana buƙatar jin tsoron Allah, tana buƙatar haƙuri. Duk lokacin da kar ka yadda ka samu abu ta hanyar saɓan Allah, ka same shi ta hanyar kana jin tsoron Allah. To haka mumini yake. Duk abin da Allah ya mumini godiya yake. Shi yasa nan ma Allah ya ce wadkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah kamar yadda ya shiryar da ku. To wannan ni'ima ce ta Allah ya shiryar da kai. Wanda Allah bai shiryar da shi ba, baya cikin ni'ima. Duk abin da zaka mallaka in baka kan shari'a, abin banza ne.
Amma duk abin da za ka rasa, in dai kana kan shirya, wallahi baka rasa komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi ya faɗa, ya ce: "Man asbaha minkum aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadi, indahu qutu yawmi, fa ka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha." Manzo Allah ya ce duk wanda ya wayi gari a cikin iyalinsa yana mai aminci, baya tunanin wani abu zai zo ya cuce shi, sannan mu'afan fi jasadi, sannan a ganga jikinsa yana da lafiya, indahu qutu yaumi, a wannan ranar iya da abin da zai ci shi kadai gare shi, bai da na gobe. Manzo Allah ce to wannan matsayinsa in dai yana da tunani, fa ka annama hizat lahu dunya bi hazafiriha, daidai yake da an tattaro mai duniya gaba ɗaya da sansanin ta an ajiye masa. Abin da yake buƙata zaman lafiya, lafiyar jiki, sannan in ka wayi gari ka ci abinci. Da mutumin da ya ajiye abincin shekara da wanda kullum Allah yake bashi, yau in ya ci gobe Allah zai bashi na gobe, in ya ci Allah zai bashi na jibi, me bambanci? Ba wani bambanci. Bambanci wannan ya tara ne, iya ganin dabara su yayi dabara, wannan kuma a'a, Allah ne yake bashi. Muna gane ha? To don haka ita rayuwa da kake gani, babu wani abu da zai same ka, ba wani abu da zai same ka ka ɗauka wannan abin asara ne. Ba wani abu da zai same ka ɗauka cewa ka rasa alkhairin duniya da lahira. Kai, so da yawa Allah Maɗaukakin sarki yakan hana ka wani abu, kuma wannan hanawar ita ce alkhairi a gare ka, ita ce alkhairi a gare ka. Ana kawo ta hikaya, ba nassi ba ne, hikaya ce ta a koya mutum hankali da labarai na hikaya. Wani bawan Allah wata rana suna zaune a garinsu, sai doki. Wani abokinsa shi kuma bai da halin sayan doki, ya zo ya mai murna, ya ce: "Amma ka ji daɗinka, kai har doki ka siya?" Ya ce: "Mu rayuwar ma fama muke da ita." Kamar yanzu ga wani da zindimemiyar mota, ce ka wannan ya ji daɗinsa, har da zindimemiyar mota a tare da shi. Mutumin nan bayan ya godiya akan murnar da ya masa, sai ya ce: "Amma shi wannan dokin kuma zai iya zuwa da sharri." Ma'ana dukkan ni'imar da Allah ya ma, to za ta iya zuwa da sharri a ƙarƙashin wannan ni'imar. Wata rana ɗansa sai ya hau wannan dokin, sai ya faɗo, sai ya kare. Wannan mutumin sai ya ji labari. Da wannan mutumin ya ji labari, sai ya zo mai jaje. Bayan ya mai jaje, sai ce mai kuma: "Dama ka ce wannan dokin zai iya zuwa da sharri, gashi ya kawo sharri." Sai ya ce: "Ita kuma wannan karayar za ta iya zuwa da alkhairi, ita wannan karayar za ta iya zuwa da alkhairi." Da haka sai aka zo, makiya sun shigo wannan garin. Da suka shigo wannan garin, sun yi wa garin hujumi. Sai aka ce duk wani matashi daga kan irin mai shekarun wannan yaron zuwa sama da shi ya fito ya ba garinsa kariya. Duk wani yaro mai shekarunsa sai da ya fito. Amma da suka je wannan yaƙin, ba wani yaro mai shekarunsa da ya dawo. Amma shi yana nan yana raye saboda ya kare. Wannan shi ake so a nuna ma cewa duk wani matsala da ka samu, to akwai alkhairi a ciki. Shi sa 'yan siyasa da za su fahimta, da wanda ya ci zaɓe da wanda bai ci ba, duka kawai su koma ga Allah. Wanda ya ci ya gane akwai nauyi a kansa wanda sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama na al'umma tsawon lokacin da zai mulke su. In ya yi daidai, shi kenan ya kuɓuta a wajen Allah. In bai yi daidai ba, to kuma Allah maɗauki sarki ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da Abu Zar Gifari ce ba shi mukami, ya ce: "A'a, wannan mukamin amana ce. Sannan wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama." Sannan na alkiyama taɓewa ne da cizon ɗan yatsa. Illa man akhadhaha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi wannan mulkin da haƙƙi ya cancanta, sannan kuma ya bayar da abin da ake buƙata na amana kuma gaba ɗaya. Kaga wannan shine nauyin da yake kansa. To yanzu duk wanda Allah zai sa shi a wannan tarkon, dan Allah dan bai ci ba, bai kamata ma yayi murna ba? Dan dai dan adam yana raina abubuwan lahira ne, amma wanda bai ci ba ma, wannan rashin cin alkhairi ne. Wanda bai ci ba ya gane kila ba zai iya ba, Allah ya kalle shi a matsayin wanda ba zai iya ba, sai ya hana shi. Kila in ya karɓi mulkin zai zama mai bala'i, sai Allah ya hana shi. Kila yanzu ne lokacin bai yi ba, Allah ya mai tattalin lokacin da zai yi a nan gaba. To kaga wanda ya yadda da wannan kuma shine zai yadda da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake ba da mulki. In kaga Allah ba kafiri, shi ya bashi.
Zai ba kafiri, zai ba musulmi, zai ba mai imani, zai ba mara imani. Wanda Allah ya ga dama shi zai ba. Kuma ran da Allah zai karɓe, ba ca za a yi wane dan Allah kawo ba, a'a, kwacewa za a yi. Shi sa ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To me yake da muhimmanci a gare mu shine wanda ya nasara ya ƙara gode wa Allah, wanda bai nasara ba ya haƙuri. Ba abu ne na rigima ko na tashin hankali ba. Duka wannan mulkin da kake gani, mu kiyaye jinin junanmu, mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye dukiyar junanmu, duk wannan ya fi muhimmanci. So da yawa ɗinsu mutanen abin da yasa suke zaƙewa akan harkar mulki, hope ɗinsu ne a ciki. Gani suke idan an samu mulkin a nan rayuwarsu za ta gudana. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Kana tunanin arzikinka a yamma, sai Allah ya kai ma shi gabas. Kana kallon shi a kudu, sai Allah ya dawo da shi arewa. Da yawa daga cikin mutanen da suke da hali yanzu, nawa ne ba san cewa sana'ar da suke za su samu kuɗi da ita, ba su taɓa tunanin za su samu ba. Kuma duk abin da haƙuri bai baka ba, wallahi rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Kuma wayewa a rayuwa shine al'umman musulmi a ce a kowane fati akwai namu a ciki. Haka ya kamata. Amma rigima, tashin hankali, musiba, wannan za mu cuci kanmu ne. In ka kona dukiyar gwamnati, dukiyar ka kona. In ka kona dukiyar wani dan uwanka, dukiyar ku dai ka kona. Sannan kuma wannan zunubin yana tare da kai, zaka je lahira Allah ba zai ƙyale ka ba, ba zai ƙyale ka ba. Kuma rayuwar duniya nawa take? In ka samu ni'ima, gode wa Allah. In ka samu tasgaro, ya haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai taimaka ma. Kuma sau da yawa ba za ka nemi abu a lokacin da ka nema ka samu ba. Malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna addu'a, Allah ya karɓi addu'ar, amma Allah bai biya wa Annabi Musa buƙata ba sai bayan shekara 40. Sai bayan shekara 40 a nan ne Allah ya bi. A wannan shekara 40, malamai suka ce Fir'auna ko ciwon kai bai yi ba, ko zazzaɓi bai yi ba, kuma tare da cewa maƙiyin Allah ne, amma Allah ya mai istidraji ya ƙyale shi. To balle kai kuma da kake da imani, kuma Allah dama ya gaya mana cewa sai an sha wuya ake samun nasara. Am hasibtum an tadkhulul janna, karanta mana aramma, walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum.
أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه، حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, wai kuna tsammanin za ku shiga aljanna kawai, walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, alhali irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai zo ya same ku ba. Masathumul ba'sa, wato tsanani da talauci ya same su, wadarra da cututtuka, ga talauci ga tsanani ga cututtuka, kai saboda halin da suke ciki ma hatta ya ƙular rasulu walladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzan da kansa da waɗanda suka yi imani tare da shi suke cewa to ba mu ne da gaskiya ba, kuma ba Allah ya ce zai taimaka mana ba, to yaushe taimakon zai zo? Har yanzu an ban mu a wahala, har yanzu muna wahala, mun kasa samun biyan buƙata. Sai Allah ta'ala yake cewa ala, ku saurara, inna nasrallahi qarib, nasarar Allah tana nan dab da ku. To da haka dai abin da nake so na ji hankalin mu zuwa ga kai shine, in ka samu wata ni'ima kowace iri ce, to ba a so ka saba ma Allah da ita, so ake kai godiya ga Allah ta hanyar ƙara da'a. In kuma Allah ya jarrabe ka da rashin nasara a wasu abubuwa, to abin da ake so shine ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri, Allah maɗauki sarki yana da falala da yawa. Shi yasa nan ya ce wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dallin. Duk da kafin zuwan shi, shiwa wasu malaman suka ce kafin zuwan shari'a din, wasu malaman suka ce kafin zuwan Alqur'ani, wasu malaman suka ce kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma al-Imamu Ibn Kathir ya ce duka ayat ta ɗauka, kafin zuwan shari'ar batattu ne su, kafin zuwan Qur'ani batattu ne su, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama batattu ne su, amma bayan zuwan waɗannan sai suka zama shiryayyu.
Da wannan malamai suka ce ashe shiriya shine Qur'ani da kuma hadisi. Qur'ani, manzon Allah, maganar Allah, maganar manzon Allah su ne kawai shiriya. In ka samu tafiya akan Qur'ani da hadisi, to kana kan shiriya. Sai malam ya ce wa kullum mutaqarib wa mutalazimun wa sahihun. Ibn Kathir ya ce wannan ai duk ma'ana ɗaya ne, kuma kowanne yana nizumta ɗan uwansa, sannan kuma wannan shine ingantacciyar fassara. Sai Allah ya ce thumma afidu min haythu afada nas, sannan sai ku gangaro daga inda mutane suke gangarowa. Wannan mai ake nufi shine aka ce Qurayshawa suna zama ne a wani guri. Wannan gurin a Muzdalifa yake, sunansa Alhums. A nan suke zama, su ba sa ƙarasawa Arfa, suna gani nan ma haram ne. To a nan suke zama. Shine Aisha ta ce kanat Quraishun wa man dana dinaha. Qurayshawa sun kasance da wanda suke yin addini irin su, yaqifuna bil Muzdalifa, suna tsayawa ne a Muzdalifa, suna kiran wannan gurin Alhums ko suna kiran su Alhums. Wasa'iru al-arabi yaqifuna bi Arafat, sauran Laraba kuma sukan tafi gurin Arfa. Tun zamanin jahiliya aka suke yi. Falamma ja al-islamu, yayin da addinin musulunci ya zo, amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam an ya'tiya Arafat, kowa ya zo filin Arfa, nan za a tsaya, ba a wannan gurin Alhums din ba. Thumma yaqifu biha, kowa ya zo nan ya tsaya. Thumma yufidu minha, sannan duk wanda zai gangaro daga Arfa zai gangaro ya dawo Muzdalifa. Muna gane ha? To shine Allah madaukin sarki ya faɗi wannan magana. Kuma wannan ita ce fassarar da Ibnu Jarir Tabari ya zaɓa, har ma yake cewa ijma'in malaman tafsiri ne akan wannan shine abin da ya faru. Shine ma'anar thumma afidu min haisu afada nas, sannan sai ku gangaro ku taho ta hanyar da mutane suka gangaro suka taho. Wastaghfirullah, daga nan sai ku nemi gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah gafurur rahim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, sannan rahimun subhanahu wa ta'ala mai jin kai ne. Malam ya ce kathiran ma ya'muru Allah bi dhikrihi ba'da qada'il ibadat. So da yawa Allah in ya ka gama ibada sai ce to ka ambaci Allah. Yanzu nan gurin da ya ce in kun gangaro kun zo Muzdalifa, sai ya ce to daga nan gurin sai ya ce wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Shi sa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya gama sallah sai ya istighfari su uku: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sai irin sauran addu'o'in Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik su biyo baya. Muna gane ha? Saboda idan ka gama wata ibadar ana so ka ambata Allah. Shi sa ya inganta a cikin Sahih Muslim cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza faraga min as-salati yastaghfirullah thalatha. Manzo Allah yana yin istighfari su uku. Wa fi sahihaini, kuma ya inganta cikin Bukhari da Muslim, annahu nadaba ila tasbihi wa tahmidi wa takbiri 33. Haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da in ka gama sallah kai sallama, za ka yi tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33, ka cike da ashhadu an la ilaha illallah, ko kuma kai takbiri 34. Dukkan su riwaya ta. Muna gane ha? Dukkan su riwaya ta zo. Saboda mahimmancin ama istighfari, manzo Allah sallama ya koyar da mu sayyidul istighfar. Wannan shine shugaban duk wani istighfari. Shi sayyidul istighfar iya daga cikin falalarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa in ka karanta shi da safe sai ka mutu kafin yamma, to Allah zai saka aljanna. In ka karanta da yamma sai ka mutu kafin safiya, to Allah zai saka aljanna. Wannan shi ai kira sayyidul istighfar. Shine Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan ka karanta shi so ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man qalaha fi lailatin, duk wanda ya faɗi wannan istighfarin a cikin dare, famata fi lailatin, sai mutu a cikin wannan daren, dakhala aljanna. Shine ka fara da kamar da magariba ko daga sallar la'asar zuwa gari ya waye, in ka faɗa sai ka mutu a wannan lokacin, to zaka shiga aljanna. Wa man qalaha fi nawmihi famata dakhala aljanna. Wata riwayar kuma wanda ya faɗe shi da safiya ya rasu kafin yamma zai shiga aljanna. Wanda ya faɗe shi Da yamma kafin gari ya waye, shi kuma zai shiga aljanna. Wannan addu'ar lalle ya kamata mutum ya haddace ta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sunan shi wannan sayyidul istighfar. Ya inganta a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Ababakrin radiyallahu anhu qala, sayyidina Abubakar ya ce da manzala sallallahu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, allimni du'aan ad'u bihi fi salati. Ya Ubangiji, sanar da ni wata addu'a da zan ringa yi a cikin sallata. Manzala sai ce kul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan ana so ka ringa yin ta a cikin sallah, musamman a cikin addu'o'inka na tahiyya kafin sallama. Ka ringa karanta wannan addu'a din, ka ringa istighfari. Ma'ana wannan istighfarin, abin da kai na aikin hajji da Allah ya ce wastaghfirullah, yan kurakuran da kai a aikin hajji sai Allah ya yafe ma. Haka idan ka zo kai sallah kai istighfari, kurakuran da kai a sallah sai Allah ya yafe ma. Ana so dan adam kullun ya zama a cikin neman gafarar Allah. Istighfari yana yaye damuwa. Wani malami, wani ake cewa wani malami ne, mutane suka zo suka same shi da matsalar ruwan sama, da matsalar haihuwa, da matsalar kaza, da matsalar kaza. Ya ce ku je ku yi ta istighfari. Ba Allah ya ce faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk wannan istighfari zai kawo maganin sa. In makiya sun fi ƙarfin ku, abin da ake so ku dage shine da istighfari. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaikum midrara, sai ce wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Ma'ana sai Allah ya kara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi, sai ku fi ƙarfin abokan gaba. Shi sa istighfari yana da falala da yawa. Kar ka yadda ka zama baka neman gafarar Allah. Shi a wato al'amarin Ubangiji, in ka roƙi Allah fa sai ya baka. To kace ya Ubangiji yi min gafara, sai ya ce yayi ma. Tunda ba aikin gwamnati ba ne balle a ce takarda sai ta bi ta office office, kafin takardar ta zagayo ka daɗe a wutar jahannama, kaga akwai matsala. Amma shi Allah kawai ana direct ne, ba wanda yake sa shi, ba wanda zai tambaye shi me yasa yi. Shi fa'alun ne lima yurid. Kuma ba wanda ya sai tambayi Allah me yasa kai kaza. Kuma shi Allah ya fi ɗan adam sauƙi. Ɗan adam duk lokacin da yake da dama sai ya nuna ma iyakarka. Haka ɗan adam yake. Yanzu ɗan adam zaka iya zuwa gidansa ya awa 1, awa 2 bai fito ba. Yanzu kana nan zaune kana roƙon Allah zai ansa ma. Ba sai ka je gidanka ba, ba sai ka je wani guri ba. A nan yanzu inda kake ka ɗaga ka roƙi Allah, Allah ba zai dama da hannunka empty ba. Wa yake yin wannan in ba Allah ba? Amma ɗan adam ka je ofis ɗinsa sai ya nuna ma takama. Kana bakin ofis ɗin ka awa 2 zai fito ya ce da Allah an kira ni gidan gwamna, zan ina zuwa. Sai awa 5 bai dawo ba. La'alla ma ba zai dawo ba sai gobe kai kuma ka ƙara dawowa. Shi yasa duk mutumin da ya saba ƙwanƙwasa ƙofar Allah tsakar dare, ɗan adam yayi kaɗan ya je gurin sai ƙwanƙwasa mai ya wulaƙanta shi. Ɗan adam yayi kaɗan. Ka saba da ƙwanƙwasa ƙofar Allah tsakar dare ka ga buɗi. Allah zai ma buɗi ya baka zuciyar da zaka ji baka buƙatar komai a gurin wani. Dan wani ba zai taɓa baka abin da zaka rayu da shi ba. Kowaye shi, kowaye kai dai yadda ku daidaita da Allah, ringa neman gafararsa, ringa neman ya wadata ka. Kuma wallahi ni na jarraba wannan, in ka yadda Allah zai ma, ka dage ka roƙi Allah cikin dare, wallahi Allah zai ma. Wata rana ina zaune sai na tuna ina da problem ɗin 100,000 washe gari. Tsakar dare da na tashi ne sallah, na sa goshi na ƙasa, sai na roƙi Allah 100,000. Ina wani program a rediyo na wani shirin Hawariyun, na zo ina rubuta abin da zan je na faɗa, sai na ga wayata ta haske. Ina duba wayata kawai sai na ga 200,000. Sai na ce da ma na sani miliyan 20 na roƙa. Ka san buri na ɗan adam, Wallahi sai da na ji da ma miliyan 20 na roƙa Allah. To don haka wallahi abin da ya sa ba ma samun abin da muke so, zuciyarmu ba da gaske take tsaya a gurin Allah ba. Na karanta wani hadisi na wani sahabi da ya ce su bakwai ko takwas ko tara sun yi wa manzon Allah mubaya akan musulunci. Bayan sun gama, manzon Allah ya ce su zo, zai gaya musu wata magana ta sirri. Sai ce kada ku roƙi kowa komai. Haka manzon Allah ya gaya musu. Mai riwayar hadisin ya ce duka mutanen nan na rayu da su bayan annabi ya yi wafati, amma idan mutum yana kan abin hawansa, bulalar da yake kora abin hawan ta faɗo ƙasa, baya roƙon kowa ya ɗauko, sai dai ya sauko ya ɗauka sannan ya hau ya ci gaba da tafiya, saboda sun yi wa Allah alƙawarin ba sa roƙon, ba za su roƙi kowa komai ba. Tunda na karanta wannan hadisin na sa a raina ba wanda ya isa na roƙe shi a duniya. Kuma tun daga ranar ban ƙara ban taɓa jin ma wani ya isa na roƙe shi ba. Kuma ba wai girman kai ba ne, amma ni ba wanda ya isa na roƙe shi. Duk alaƙar mu da kai, ko gwamna ne kai, ko mataimakin gwamna ne kai, ko senator ne, ko waye kai, duk alaƙar mu da muke da kai, ni dai Ishaq baka isa in zo in ce ma ka ban wani abu ba. Amma manzo Allah ya ce idan aka baka ba roƙa kai ba, to ka dafe. Amma na yi roƙo babu wannan. Allah ta'ala ya tsare mu. Arama sai Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa idza qadaytum manasikakum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan kun gama aikin hajjinku. Allah ya ce idan kun gama aikin hajjinku, fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum, ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatar iyayenku. Malamai suka ce to su ambaci Allah kamar yaya? Kamar yadda suke ambatar iyayensu, au ashadda dhikra, ko sama ma da yadda kuke ambatar iyayenku. Malamai sun faɗi magana guda biyu. Ata ibn Rabah, ibn Abi Rabah yake cewa abin da ake nufi, yaro idan yana ƙarami ba wanda yake kira daga ummansa sai abbansa. To da kamar yadda kuke ambatar ummanku da abbanku kuna yara, to in kun gama aikin hajjinku kuma ku ambaci Allah kamar haka ko kuma sama da haka. Hala mun gane? Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an sai ce a'a, Laraba ne suke da wata al'ada, in sun je sun yi aikin hajji sun dawo, kowa sai zo ya ringa zuga gidansu, kamar yadda za ga 'yan daba ana gina ana kaɗa musu gangi, ni ne dan wane, dan kaza, dan kaza, dan kaza. Wani ma da ƙarshe je siffanta kansa da dabba. Muna gane ha? Wani ya zo ya ce ni ne wane dan wane, babana ya mallaki kaza, babana ya yi kaza, babana ya yi kaza, kowa ya ringa zuga babansa. Muna gane ha? To wannan zigar da suke in sun gama aikin hajji, so sai Allah ya goge wannan zigar su daina yin ta, sai ya ce fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ko ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku in kun gama aikin hajji kuna kuranta, to ku cire wannan ku ambaci Allah, kai ku ambata ma sama da yadda kuke ambatar iyayenku. Malaman tafsiri suka ce wannan au din ma'anarta shine wawun, daidai yake wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kaga ma'anarta shine wa arsalnahu ila mi'ati alfin wa yazidun, ma'aika shi zuwa ga mutane 100,000, kai zai ma karu akan 100,000.
Ba wai ana ce a'a sun kai 100,000 ko ba su kai ba, ko sun karu akan 100,000, a'a, sun ma karu akan haka. Muna gane ha? Daidai yake da fahiya kal hijara aw me aw ashaddu qaswa thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Tsaurin zuciyarsu ya kai dutse, kai ya ma wuce dutse saboda tsauri. Wai wani ya ce nalal khilafata aw kana lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Nalal khilafata aw kana lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. Wai nalal khilafata, ya samu shugabanci, aw kanat lahu qadara, ma'anarsa shine wa kanat lahu qadara, da ya samu shugabancin kuma sai ya samu girma a gurin mutane. Muna gane ma'ana au din kenan. To sai Allah ya ce faminan nas, a cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya, akwai wanda zai ce ya Ubangiji ka ba mu duniya. A ba zai mabambance bai ce duniyar ma ta zama hasana, kawai a bashi duniya. A cikin irin wannan mutane akwai wanda duk inda haram take zai iya nemo ta. Kuma rayuwar mu ta yau da gobe tana nuna mana cewa da yawa 70% na mutane ba ruwansu da halali ko haram, ba ruwansu. Shi yasa za ku yi addu'a ba a karɓa ba, ku ibada ba a karɓa ba. Na karanta mana hadisi ai, hadisin Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci manzanni da shi. Na karanta hadisin a wannan a bana banan nan, manzo akan kowane ɗaya. Yutilu safara, yutilu safara, kaga tafiya, matafi Allah baya dawo da addu'arsa. Ash'as akbara, gashi yana da shiga ta kaskanci, Allah na so kaskanta a gabansa. Ya muddu yadaihi ila sama, ya daga hannunsa zuwa sama. Baka daga hannu Allah ya dama da shi empty. Kuma yana ya rabbi ya rab, sunan da ko annabawa da shi suke kiran Allah da shi, rabbana kaza ko rabbi kaza. Ya haɗa waɗannan abun guda huɗu, amma wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne, hanyar da yake bai samu kuɗi ya ci abinci ta haramci. Wa mashrabuhu haramun, abin da yake sha ma haram ne. Wa malbasuhu haramun, tufafin da yake sa ma haramun ne. Kai asali ma wa ghuziya bil harami, an ciyar da shi da haram. Manzo Allah ya ce fa anna yustajabu la, ta ya za a amsa masa? Da haka malamai suke cewa in kana so ka zama mujibu da'awa, to abincin ka ya zama halali. In kana son in kai addu'a Allah ya karɓa, to ka ringa cin halali, kar ka ringa cin haƙƙin mutane. Amma mutane yanzu kawai so suke Allah ya ba su, saboda mutane iya tunaninsu shine kuɗi shine jin daɗin rayuwa. Ba kuɗi ba ne jin daɗin rayuwa, wadatar zuci shine jin daɗin rayuwa. Kuɗin kaɗan kankane sai mutane su dinga ganin kana da ninkinsa guda 10, guda 20 saboda abin da kake yi a rayuwa. Kuma wallahi in ka yarda da Allah, Allah zai yi ma abin da baka taɓa tunani ba. Allah zai yi ma abin da baka taɓa tunani ba. Kai dai ka yadda zai yi ma. In ya kama jarrabawa, ka dage, ka jure, kai ta addu'a, kana tashi cikin dare kana addu'a, wallahi sai wata rana sai wadata ta same ka. Amma ba mu yarda da Allah ba. Kowa dabara sai yake gani. Ka cuci dan uwanka ba wani abin mamaki ba ne. Da na zo tafsirin nan na baku wani labari, wani dattijo ya kusa shekara 70, wallahi abin yana ban mamaki. Muka siyo taliya da waye za mu raba mutane. Yawa yaron wayo, wannan kiran da yanzu aka mun, yaron da ya waye ne kira ni. Ya gan shi dattijo ya ce dan Allah ka yi ni bakin titi da babur ɗinka. Shi kuma yaron ya ga babban mutum ne ya ɗauke shi da babur zai kai shi bakin titi. Ashe sun haɗa baki da mai acaɓa, suka je suka ɗebi taliya ta kai 80. Wallahi ni ba taliya ce ta daman ba, ni shekarunsa ne suka daman. Saboda yau ɗin nan aka ce ya mutu ba abin mamaki ba ne. Amma za ka iya wannan tsaurin zuciyar. To kuma katan ɗin taliya 80 me zai ma? Dama raba za mu yi, ka je ka ɗauka ta hanya haramun, kaga mula dan me aka yi? Kai kuma ka je ka ci haram. To irin wannan mummunan zuciyar da muke da ita ta dole sai mutum ya samu abu. Wai waye ce ma dan wani ya samu kuɗi kai sai ka samu? Waye ya ce? Matsalar mu shine gasa. Na ga wani yayi mata biyu, ni ma sai na yi. To waye ga ma dole sai ka yi? Shi yana da hali ne shi yasa yi, kai kuma baka da hali sai ka haƙura da matarka guda ɗaya ko ka haƙura ma da rashin auren. Na ga wani yayi uku, ni ma sai na yi. Na ga wani yayi huɗu, ni ma sai na yi. Na ga wani yana sa shadda ta 50,000, 100,000, ni ma sai na sa. Waye ga ma? Ka je kasuwa ka sai yadin kaɗan 2,000 guda biyar, 10,000, sai shekara 5 kana sawa. Duk abin da ga Allah ya ba wani dan bai baka ba, kar ka damu da wannan, kai ma Allah ya baka abin da bai bashi ba. To me yasa a rayuwarka zaka tilasta kanka cewa sai ka yi rayuwa irin ta wani?
Me yasa? Wani, bari in gaya ma, za ka iya zama kana da gida, kana da gonaki, kana da kasuwanci. Wani kuma za ka iya samun sa bai da ko ɗaya, ma'aikaci ne, duk kuɗin da ya samu zai ɗinka shadda mai kyau, zai tara ya mota mai kyau, zai takalmi mai ko agogo mai kyau. Amma ran da problem ya zo, kai kana neman miliyan 2, shi yana neman 200,000. Kai nan take za ka fito da miliyan 2 kai maganin matsalar ka, shi ko 200,000 sai yaranta. Amma kai a ranka sai ka ringa jin cewa kamar ya fi ka. Bai fi ka ba. Kuma ma kuɗi ne kaɗai falala? Yayin da mutumin da yake da miliyan 100 da wanda ya haddace Qur'ani daidai suke? Ba daidai suke ba. Da na samu miliyan 100 gwanda na samu tilawar Qur'ani. Sannan mutane nawa ne suke da hankali a mu'amala? Kana ganin wannan kai mu'amala ta yi kyau, amma wani gan shi kamar mahaukaci. Kaga a nan ya fi shi. Wani za a gan shi kullum iyayensa suna shi mai albarka, amma bai da wadata. Wani ga wadatar nan, kullum iyayensa korafi suke a kansa. Dan kar ka ɗauka cewa kuɗin wani kuɗin ma bai da daɗi. To amma mutum sai zo ringa roƙon Allah duniya kawai. In za ka roƙi duniya, ka roƙi mai albarka. Ko kuɗi za ka roƙa, ka roƙi Allah, Allahumma rzuqni malan kathiran jamman, amma ka sa mubarakan. Dan sai a baka mai yawa din ba albarka, sai ka wulaƙanta. Amma in Allah ya sa ma albarka miliyan 1, in Allah ya sa ma albarka ita, sai ga mutum da miliyan 10 babu albarka ba zai yin abin da kake yi ba. Za a zo za a gina masallaci, ga in ya cire 100,000 ai ya zai ja kansa talauci. Amma kai ko da yan miliyan 1 ka sai ka ɗauki 300,000 ka bayar, ka san Allah zai kawo ta 300 kafin wani lokaci. Kaga taka ce mai albarka, tasa ba albarka. Sannan kuɗi ka kalli source ɗinsu, ina aka je aka samu. Manzo Allah ya ce lan tazula qadama abdin inda rabbih yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin. Dan adam digadigansa ba zai wuce da gaban Allah ya tafi aljanna ba sai in ya iya amsa tambaya biyar. Hadisin Tirmizi, hadisi hasan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce me? Ya ce an umrihi fima afnahu. Rayuwarka da kai gaba ɗaya a duniya sai Allah ya titse kai ma tambaya akan ta. Wa an shababihi fima ablahu. Samartakarka daga lokacin da ka zama baligi shekara 15 zuwa shekara 40, 45 zuwa 50, wannan range na wannan shekarun sai Allah ya titse ka ya tambaye ka me kai a cikin su. Sannan daga nan za a zo kan dukiya, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Duk kuɗin da ka kashe a duniya za ka yi bayani ina ka je ka samo su kuma ina ka je ka kashe su. Dala a cikin akwai wanda yake ji yana da garantin duk kuɗin da ya kashe a duniya Allah ya kama shi in ya ci haram? Akwai wanda yake jin haka? To sai an tambaye ka ina ka samu dukiyar, ina ka je ka kashe ta. Sannan tambaya ta biyar, wa an ilmihi ma za amila bi. Ilimin da Allah ya baka mai kai da shi? Ka yi aiki da shi? To me yasa zaka zo ka nemi duniya kawai? Me yasa? In zaka nemi duniya ka nemi kyakkyawa. Dan wanda yake neman duniya kawai Allah ya ce wuta zai sa shi. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ce duk wanda yake nufin duniya kawai yake so ya samu, to wajen ma ba da duniyar Allah yana da ka'ida biyu. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Ita kanta haram din gwargwadon yadda Allah ya ga dama zai baka. Kuma ita kanta gwargwadon yadda Allah ya ga dama, ba kowa zai ba ba. Wani zai je neman haram din ba bai samu ba. Dan Allah ce liman nuridu. To wanda muka ba haram din kuma ya je ci haram din, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madhura. Za mu sa mai wutar jahannama ya shige ta yana abin zargi, abin korawa. Amma a lahira sai Allah ya ce wa man arada al-akhirah, duk wanda lahira ya nema da gaske, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin aikin lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan Allah zai gode aikin su ya sa su aljanna. Allah ya sa mu da ciki. To waɗansu daga cikin mutane sai su ce kawai Allah ya ba su duniya. Amma wa malahu fil akhirati min khalaq, sai ga a lahira kuma bai da wani rabo. Saboda ya nemi duniya ta hanyar haram kuma ya samu, sai ya je abin da zai yi. Muna gane? Sai ce wa minhum, a dai cikin mutane akwai wasu, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, waɗanda suke cewa ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a gidan duniya. Wa fil akhirati hasana, sannan ka ba mu kyakkyawa a gidan lahira. Sannan kuma su ce waqina azaban nar, ya Ubangiji ka tsare mu daga wuta. Wannan ita ce addu'a mai kyau. Sai Allah ya ce ulaika lakum nasibun mimma kasabu.
Waɗannan wanda suka nemi kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, sannan suka nemi Allah ya tsare su daga wuta, Allah ya ce to waɗannan suna da rabo na daga abin da suka aikata na alkhairi a gidan aljanna din. Wallahu sari'ul hisab. Allah mai gaggawar hisabi ne subhanahu wa ta'ala. Allah mai gaggawar hisabi ne subhanahu wa ta'ala. Wannan addu'ar zan karanta mana abu biyu a gurguje a kanta. Sauran ƙarin bayani sai idan Allah ya kai mu gobe dare da lafiya. Abin da zan karanta mana, Qatada yake cewa ya tambayi Anas dan Malik, ya ce masa: ayyu da'watin kana aktharu ma yad'uha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam? Wai wace addu'a ce manzon Allah ya fi yawan yinta? Qatada ya tambayi sahabin Annabi sallallahu alaihi kuma khadiminsa. Sai ce addu'ar da manzon Allah ya fi ita ce: Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Ubangiji, ka ba mu mai kyau a duniya, kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga wuta. Kamar yadda ya zo cikin riwayar Muslim. Wa kana Anas, to daga wannan lokacin Anas ya kasance idan arada an yad'uwa bi da'watin da'a biha, in dai Anas zai yi addu'a, to wannan addu'a yake, saboda ta hada alkhairin duniya da lahira. Wa idan arada an yad'u bi du'a'in da'a biha fihi, in ma wata addu'ar dai zai yi, Anas sai ya raba da wannan addu'ar. Ba Anas ba zai taɓa yin addu'a bai ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Su da mutane sai su ringa cewa za a iya yin ta a cikin sujuda. Za ka iya yin ta a cikin sujuda, amma da Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. In kai mata haka ta zama ba Qur'ani ba, ta zama addu'a. Amma in ka yi ta da rabbana atina fid dunya, wannan siyaki ne na Alqur'ani. Ina fatan mun gane.